Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkan kar sake kasancewa da mu cikin sabon shirin Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne da muke tattaunawa da Profesa Aliyu Ibrahim Kankara game da al'amarin Dr. Mamman Shata, wadda a baya mun tattauna, ina jin shirinmu na baya da ya gabata mun yi magana batun bawa direba, wadda muka yi alkawarin cewar da mun dawo za mu ɗora kan bakan damiyan Shata, wanda kamar yadda shi Profesa ya faɗa sun fi ƙwaya 100, amma dai ya ce yana da guda kamar shida ko 30 wanda zai iya feƙe su yadda ya kamata. Profesa, bismillah.
To ranka daɗe, wato ita dalilin fara Bakandamiya Alo Alo Mai Ganga Ya Gode shine dalilin komawa ta Huntuwa da zama, wanda a baya mun haɗu labarin
zaman sa Huntuwa.
Dalilin komawa shi Huntuwa lokacin da sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya yi mai shagube ya sallame shi saboda su Musa da Balu sun sallamai.
Haka.
Sun ce ya taimaka ya tahi.
Haka.
To muhari kenan sai ya dawo Huntuwa da zama. To 1959 da 60 yana zanne a Huntuwa. To sai wani mawaƙi ana ce mai Sani Mai Kuntigi Gusau. Sani Mai Kuntigi Gusau mawaƙi ne wanda ya sha yin waƙa a lokacin Sardauna, kuma shi mawaƙin Sardauna ne.
Haka.
Ya shahara ƙwarai da gaske, yana da waƙoƙi waɗanda suka shahara a wancan lokaci.
Na'am.
Shi ne ya fara cire wannan waƙa ta Bakandamiya Alo Alo. Amma a wata siga yake faɗinta.
Na'am.
Yana cewa jirgi kai ni Gusau, kada ka kai ni ƙaura inda ruwa zai ci ni. Jirgi kai ni Gusau, e mota kai ni Gusau, kada ka kai ni ƙaura inda ruwa zai ci ni. Ka san shi garin Ƙauren Namoda a wani kogi ne wanda ya kewaye garin daga gabas.
Na'am.
To da can ne 'yan birni suke tafiya cirani, su je sharholiya, su je kashe kuɗi. Akwai ana 'yan duniyanci sosai a Ƙauren Namoda.
Haka.
To da abun ya gudu daga Ƙauren Namoda sai ya taho ya dawo, ba ni sunan garin, Gusau.
Gusau.
Shagali ya baro Ƙauren Namoda ya dawo Gusau. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, direbobi masu tafiya can wajejen da 'yan kamasho da sauran 'yan duniya idan sun tashi wata hidima suna zuwa Gusau, shagali ya dawo Gusau. To ran nan ana nan, ana nan, sai shagali sai ya dawo Huntuwa.
To.
Kaji segment guda uku kenan.
Haka kuwa.
Yana Ƙauren Namoda ya dawo Gusau ya dawo Huntuwa. Abin da yasa ya dawo shagali ya dawo Huntuwa, da 'yan duniyanci da shagali da sauran direbobi su kwana su wuni ga gari ya zama bariki. Shine dalilin Alhaji Mamman Shata na yawan tashi daga Kano yana zuwa ana tare mai gate na hotel hotel yana yin wasa yana tara baƙi da makaɗa da mawaƙa suna zuwa suna tama shi hira.
To.
Sannan kuma da sojoji da 'yan siyasa su ma suna zuwa suna tama shi hira kafin a ba Najeriya 'yanci. Kai har dai ta kai ga ƙarshe Shata dai ya tashi da iyalan shi ya koma Huntuwa da zama 1959 da 60.
Na'am.
To wannan komawa da ya yi satilin a Huntuwa. Daga nan sai shagali sai ya baro Gusau sai ya dawo Ƙauren Namoda.
Na'am.
Direbobi kowa Allah Allah yake yi. Wuki'an ya zo ya je ya fakin da mota a Huntuwa, ya sauka ya ɓarje gumin shi ya shagali ga Alhaji Mamman Shata kullum yana wasa a hotel hotel.
To.
Ga hotel hotel, ga turawa an yi aiki da su, ga tashar jirgin ƙasa da ake sauke gyaɗa da auduga. To a lokacin kuma ita wannan waƙa tana yayi sosai, ita ta Sani Mai Kuntigi Gusau.
To.
To sai Sani Mai Kuntigi Gusau sai Shata sai ya riƙa ɗauko shi a mota ko kuma ya aika ya ba da mota a ɗauko shi. Ya zo ya tsare shi a nan bisa kan hwalo can saman benen shi a nan Huntuwa. Ya sa shi ya rera mai waɗannan waƙoƙi ya ji.
To.
To a irin waɗannan waƙoƙi ne da yake yi, waƙoƙi ne guda uku waɗanda sun yi shige da irin waɗanda Shata yake yi a lokacin. Muna iya cewa kamar ya sare su daga hannu ne. Da wanda yake cewa an dafa kihi gidanmu kai aka miƙa mana, kan kihi mike cikin shi in ba ƙasa ba. Sai kuma wani wanda yake cewa yallaɓai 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 yar ƙanƙanuwa ƙanƙane. Ya daɗa ke yar ƙanƙanuwa ƙanƙana, ubanki yana Zaria, uwarki tana Maiduguri, ke ku kina nan Kano. Yallaɓai, kaji anshin waƙai.
To.
Yallaɓai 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 yar ƙanƙanuwa ƙanƙane. To da wannan waƙai da kuma da yake cewa an dafa kihi gidanmu kai aka miƙa mani. To da kuma waƙar Bakandamiya Alo Alo, to su guda uku su ne Shata ya sara daga hannun shi Sani Mai Kuntigi Gusau.
To.
A Da farko Sani Mai Kuntigi Gusau yana yi ma wani ana ce mai Balan na Kara, ɗan Nehu ne. Ba na mamakin aikin ga na Nehu, jibi yaron ga Balan na Kara wanda aka kama shi saboda ya sha taba. Ba na mamakin aikin ga na Nehu, jibi yaron ga Balan na Kara, ɗan da Nehu ta kama shi kamar addini. Ɗan da Nehu ta kama shi kamar shan taba. To wannan waƙa ce yake yi ma shi Balan na Kara, shi dillali ne a ɓangaren kekuna inda ake sai da kekuna a nan kasuwar Huntuwa. To na Kara ɗin wan shi ne, shi kuma shine abokin Shata. To akwai kuma Tsohuwa ta na Kara, banda na Kara akwai Balan na Kara. Na Kara shine abokin Shata, wanda su ne maroƙa wanda suka tarbe ma Shata gate, suna an san mai kuɗi a nan cikin garin Huntuwa.
Haka.
Sai aka zo aka yi Balan na Kara. Shi Balan na Kara shi ma aminin Shata ne, yana zuwa suna hira da Shata, amma Shata ya mai waƙa Bakan Damiya. To daga nan sai aka yi Tsohuwa ta na Kara. Ita Tsohuwa ta na Kara ita kuma nan take da gida kusa da gidan Alhaji Mamman Shata. To waɗannan guda ukun dukkan su aminan Shata ne. To wannan waƙa ta Balan na Kara wadda Sani Mai Kuntigi Gusau ya mai, ita ce wadda Shata ya sara ya fara yi ma shi Sani Mai Kuntigi Gusau. Jirgi kai ni Iko, a an jirgi kai ni Gusau, kada ka kai ni ƙaura inda ruwa zai ci ni. Ya ce ba na mamakin aikin ganin Nehu, shine bakan da ya ce ta farko. Alo alo mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode, da kuma mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. To wannan waƙa ta Balan na Kare ita ce waƙa shi bakan da mai shi ta farko a nan 1960, wanda yake cewa ga gidana ga na Bala Tawali. Ga gidana ga na Bala Tawali, ja gaba ga nomau mai ice. Nomau ka sha baccinka, yau ga bindiga ta na iri sai na halbi ɓarawon ice. Ya ce ga awaki sun ɓanna, amma don bakin ciki sai aka ce jakan nomau ce. Dalili, ga gidan shi mai bene, benen ƙasa ke gare shi hawa ɗaya. Benen na Hama Mai Kukuma ne. Ana zanne da daddare ana karta da Hama Mai Kukuma da Garba Leo da Mamman Shata. Sai ta ce mashi, kaga da zaka zo ka sayi wannan gidan, ni kuma zan ina so in tashi in koma garinmu. To daga nan sai suka ciniki, sai ya sayi wannan gida nata, ita Hama Mai Kukuma. To daga benen na Hama Mai Kukuma akwai wani shago, shine na Bala Tawali, shine a ciki sai ce ga gidana ga na Bala Tawali. To ba gida ba ne na Bala Tawalin, shago ne inda yake saide saide. Gusa gaba ga nomo mai ice. To shine nomo mai ice ba gida ba ne, shi kuma hili ne inda yake tara ice yana saidawa. To da yake bene ne mai hawa ɗaya, sai Shata ya leƙo ta taga da asuba, sai ya ga barayin ice suna satan mai ice. Sai ya masu tsawa, sai ya sa bindiga. Ya ce zan halbe ku da bindiga. Daga can saman bene sai ya zuro bindiga, ce zan halbe ku. To shine a waƙa yake cewa ga gidana ga na Bala Tawali, gusa gaba ga noma mai ice, amma bai faɗi shin gida ne noma yake da shi ko a hili ne inda yake tara ice. Ka san wata waƙa ta Shata in yayi ta zai aje magana, amma kai sai cikin duhu zai aje ta, amma kai sai an fasara maka. To daga nan yake cewa ga gidana ga na Bala Tawali, gusa gaba ga noma mai ice. Ga bin nomo ka sha baccinka, yau ga bindiga ta na duri sai na halbi barawon ice.
Shikenan.
Dalilin wannan barayi da ke zuwa da asuba, sai Shata ya ji motsin su, sai ya zuro bindiga ce kai waye na wurin, tashi daga na wurin, shagu barawon itace, tashi ko in halbe ka. Sai ya zuro bindiga, zan halbe ka, sai ka ga mutane sun ruga da gudu.
Dole kuwa, dole. Bindiga wasa.
Ya ce ga awaki sun ɓanna, amma dan bakin ciki sai aka ce jakan noma wuce. Alo alo mai ganga ya gode, yara mai ganga sun gode. Ka ji bakan damiya ce ta farko 1960.
Okay, 1960 aka wannan
1960. Daga baya sai ya sauka wajen Sula Sarkin Zamfaran Zurmi a cikin 1961. Rayya daɗe Sula Gogarman Sule, sai da ya loda mai wato karanga karanga ta babbar riga da ya ciki da alkyabba, karanga kala 40 aka bashi da kuɗi fan 30. Rayya daɗe Sula Gogarman Sule. Da aka gama ta daga nan sai aka mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Mai ganga ya gode, yaran mai ganga sun gode. Nasarawa mai ganga sun gode. To wannan waƙa ita ce ta Sula Sarkin Zamfaran Zulmi 1961, wadda ta biyo bayan waccan bakan damiya ta Balan na Kara da kuma Suno Momo Ice.
Wannan za a ce ita ce bakan damiya ta biyu kenan.
Ita ce bakan damiya ta biyu. To bakan damiya ta uku ita ce wadda yake cewa bana na da yan kayana na kauye shirin yaƙi, to gobe za ne koma garwa da yar gangan nan.
Alo ita ce wadda yake a hankali a hankali ta Alƙali Waisu. Wato abin da ke faruwa nan kuma, Alƙali Waisu alƙalin Bakori ne. Daga baya sai aka yi mai transfer, mutumin Katsina ne amma bara can ya rasu a Katsina. Sai aka ɗauke shi, sai aka mai da shi Huntuwa yana aikin alƙalanci. To 1963 sai shari'a ta haɗa su da wani mutum, sai aka yi favoring ɗin Shata a wurin wannan shari'a, aka taimaka mai a kotu.
Saboda nasa ne.
Kaga da Shata da Mamman Ɗa da shi wannan Alƙali Waisu da Mamman Ɗa da wai in waƙa ta Jibo na Yari, kaga da Sarkin Kasimu, Sarkin Mararraba, duk Najeriya su je layi ɗaya. Alƙali Waisu ba wai ubangidan Shata ba ne, a'a, larura ce, abu ne ya bijiro yasa aka yi mai waƙa. To ita shi ke da Bakan Damiya ta uku. Ita ina da ita cikakkarta wajen minti 40 ana yin ta. Bana na haɗa 'yan kayana na kauye shirin yaƙi. To gobe za ne koma garwa da 'yar gangan. A cikin waccan zance na Alƙali Waisu sai aka kawo zancen wan'in mutume na wa yake da suna Ɗan Mani Mai Caji.
Mani Mai Caji.
Bayan an mashi waƙa ta sallah da salatul fati, daga nan sai kuma aka cakuro zancen shi, sai aka saka a cikin Bakan Damiya ta Alƙali Waisu. Yara Allah abin tsoron kuma mutum abin tsoron. To da suka ansa sai ce jaga ba sai ka ishe wata rana waɗansu ke waƙa ba ni Shata ba.
Gashi ba ta faru.
Tsawon lokaci duka shi ke kawo wannan, amma har yanzu dai ni ke yi ni ɗaya. Ya ce kai ba ni ƙara sayan doki, na kau daina sayan sutura a zamanin Galadi mashi ya ce zai bani. Ya ce muɗɗaha na faɗi kuma sai ga Waisu. Ka gani waƙa Alƙali Waisu ce, amma kuma sai aka kawo Alƙali Muɗɗaha shi kuma.
Shi ma shi ba.
Saboda ai Muɗɗahan ya tashi daga Huntuwa ya koma Katsina 1963. Alƙali Waisun ya canje shi, amma sai ya gwame ya haɗa su su duka biyu. Muɗɗaha na faɗi kuma sai ga Waisu. Yara mai raban doki Alƙali Waisu. Alo alo mai ganga ya gode in yara mai yin abinsa bisa nafsi. Sai ya diba littahi, sai ya diba Kur'ani, abin da ka yi shi zai ma bai saba ma ba. Alo alo mai yara mai raban doki baba mai damma.
Yau dai abin ya zo.
To wannan Bakan Damiya alo alo ni ita na hiso a cikin bakan damiyoyin Shata.
To wannan.
Eh, insha Allah.
Shi yasa ta zo gaba ɗaya.
Ta zo gaba ɗaya, ai wato bakan damiya ce ta tauhidi.
Gaskiya ne wannan.
Yara Allah abin tsoron kuma mutum abin tsoron jagaba sai ka ishe wata rana waɗansu ke waƙa ba ni Shata ba. Da suka ansa sai ce tsawon lokaci duka shi ke kawo wannan. Da aka ansa sai ce amma har yanzu dai ni ke yi ni ɗaya. To.
Mai kallo da sauraro, to ka dai ji kaɗan daga cikin bakan damiyan Shata daga bakin masani Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda da hakan ina ga za mu tsaya saboda gashi an kira sallah, Profesa.
Eh, insha Allah.
In aka yi sallah kuma sai a dawo sai a ɗora daga inda muka tsaya idan mai dukan ya kai mu. Sai dai godiya mai tarin yawa gare ka, Profesa, da ka samu wannan lokaci ka ba mu wannan damammaki masu yawa. Shi Abubakar Rijau babban edita, ni Abdullahi da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.